Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Musa Umar Isa. Amma a nan inda muke sana'a, akasari an fi sani na da suna Malam Malam. Inda muke sana'a. Nan kuma waje ne wanda muke yin recycling na low density wadda muke yin leda da shi. Na'am.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka. Wane irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu leda?
To. Alhamdulillah. Ni farko dai an haife ni a unguwar 'Yan Awaki. Na yi primary a Festival Primary School. Daga nan na je makaranta wadda ake kira GSS Kiyawa a lokacin tsohuwar Kano, wadda ta yi transit a Shuwarin. To, a wannan muna zaune a makarantar aka yi deboarding. Daga nan muka dawo gida, kowa ya kama karatu. Mu muka samu shiga abun nan GSS Gwammaja, wadda ake kira Gwammaja 1. A nan na yi karatuna. Bayan kammala secondary kuma sai ya zama an ɗan shiga 'yar gwagwarmaya ta rayuwa. Shiga nan, faɗi nan, yau ka shiga nan, gobe ka tashi a nan. Na yi harkoki da ɗan dama kafin Allah ya sa in shigo wannan harka ta leda. To kuma daga baya Allah ya sawo ni a cikin waɗanda suka zo a ciki muke wannan gwagwarmaya da su. Wadda ga ta nan har yanzu ana ɗan yi cikin hukuncin Allah.
Ranka ya daɗe, daga ina kuke samun kayayyakin da kuke recycling na leda?
To, wannan kaya ana samun sa a cikin gari domin leda ce wadda take mai laushi, wadda akasari idan an cire wasu kaya na kamfani a ciki wadda suke wrapping ɗin kayan da su, to ledar da aka samu wadda aka cire ita ce suke kawowa, ana zuwa ana recycling ɗinta. Ko kuma daga kamfanoni inda in an yi amfani da ledar an gama, su a hannunsu, mu kuma muke siya, muna zuwa muna sake yin recycling ɗinta, mu yi wani aikin da ita. Shi ne. Wani lokacin kuma idan akwai abin da muna siyan sabon kaya daga Eleme ko daga hannun dealers na Elemen wanda za mu yi aiki da su.
Ranka ya daɗe, wane irin nasarori wannan kamfani ya samu tun kafa shi?
To, alhamdulillah, tun da gashi nan tun daɗewa ana ta yi, kuma dai har yanzu ana ta abun ba matsala. Tunda gashi nan ana ta yi, tunda mu dai nan ina ga ko a cikin nan inda kuka same ni na shekara ta kai 18 ina yi a nan. Kuma abubuwan da ba a rasa ba duk za a ce an samu, tun da gashi nan mukan siyo waɗansu, a canja wasu, a yi abubuwa, ana yin kayan ana fita da su a je a abun nan, a kai wasu kasuwa, waɗansu a siyar a haka, duk ana yi.
Wane irin ƙalubale ne yake
Ƙalubale, kin san a rayuwa ɗan adam baya zama babu ƙalubale. Kamar a yanzun nan ma, kun ga babban ƙalubale wanda muke fuskanta na rashin wuta. Ko ba haka ba? Yanzu kaman cikin watan September nan an ce an yi ƙarin kuɗi ko kuma an ƙara kuɗin wuta, amma kuma wutar ba ta samu ba. Babu wutar kuma an ƙara kuɗin wutar. Ko yanzu da kuka zo nan in kin duba za ki gani ba aiki ake da wutar ba, kawai ana aikin hannu ne wanda gyare-gyare ne akan abubuwan da suka zama na injina ake yi. Wanda inda akwai wutar kuma kin gani ai ba za a tsaya ana wannan abun nan. Gyaran na rashin abun nan ne, na rashin wutar ne.
Me yake kawo tsadar leda duba da cewa da a gida ne, a gida ake yin ta?
To, ita tsadar leda yana danganta daga irin kayan da aka yi ta da shi. Domin akasari in an duba ma za ki gani ledar ba kowa ne ma yake yin ta da sabon kayan aiki ba.
Wanda in an sa sabon ya fi tsada akan wanda ake yi na recycling ɗin nan. Kuma ga wuta babu, ga abubuwa sun yi tsada, komai ka taɓa yanzu ya zama ya ta'azzara. Yanzu muna nan muna siyan kayan material ɗin nan da farko kusan ina siyan material ina nan wajen ina siyan ta 250 tan ɗaya. Amma yanzu ta haura miliyan 2.400 ma ina ga tan ɗaya ko? Ga ai dole in kiɗa ya canja, rawa za ta canja.
Alhaji, ta ya kuke magance baza gurbi a ma'aikatan?
Matsalar?
Ta ya kuke magance baza gurbi a ma'aikatan?
A matsayin A ma'aikata?
A ma'aikatan. A ma'aikatan.
A ma'aikatanmu? To, kin san shi duk mutum in ya zo ba wai cewa zai yi shi baza gurbi ne a cikin aiki ba. Sai dai yau da gobe kana iya ganewa da wane ba zai iya ba ko zai iya, ko kuma wani abu yake yi wanda ba daidai ba ne, to kuma ka yi ƙoƙari ka abun nan. Wani abun kana da shi za ka iya magance wa kanka, wani abun kuma dole sai ka nemi waɗansu waɗanda za su taimaka a haɗa ƙarfi da ƙarfe don maganin abu. Kuma mu abun nan ai muna da ƙungiyoyi waɗanda abubuwa waɗansu in sun taso, ƙungiya takan iya dubawa ta gani abin da ya dace a ce an yi a yi, wanda bai dace a yi ba kuma a ce kar a yi. Duk ana yin irin waɗannan.
To Alhaji, ko akwai wani albishir da kake da shi wa kwastoma dangane da nau'in kayayyaki? Kuma menene bambancin kamfanin kayayyakin kamfanin da nasu ragowar kamfanonin?
To, bambanci tsakanin kamfanoninmu da na ragowar sauran, ba zan ce akwai bambanci mai yawa ba. Sai dai su masu sayan su suke iya tantancewa da inda kayan suke. Domin shi mai siyan kaya shi ne yake iya tantancewa da cewa wannan mai kyau ne, wannan mara kyau. Kin ga wannan shi ne abin da yake abin ba so nake in ce zan zuga kaina akan abin da nake yi ba. Hakan shi ne dai abin da nake yi.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani albishir da kake da shi wa kwastomomi?
To, su customers dai sai dai mu musu albishir cewa in Allah ya yarda muna nan muna ƙara ƙoƙari da hoɓɓasa don inganta abubuwan da muke aikatawa don cin moriyar abin gaba ɗaya. Da duban Allah ya sa mu dace.
To ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da Alhaji, ta wace hanya zai same shi?
Eh to, in mutum ya kalli abin nan yana neman zai mu'amala da kamfani, akwai lambar waya wadda muke amfani da ita ai. Ita in mutum ya yi contacting ɗinta zai iya samu. Ita ce 080 34 220 110. Ita ce wadda muke amfani da ita.
To address?
Address ɗin yana Dawakin Dakata Industrial Layout ne, AU Street, a kan titin abin nan, Mai Skeli Road haka.
A ƙarshe sai fatan alkhairi ga yaran.
Sunan kamfani Hygienic Plastic Industries.
Fatan alkhairi.
Muna kowa da kowa fatan alheri. Allah ya sa mu dace.
Kwastomomi na kamfanin Hygienic, muna nan za mu samu muku da leda nau'i
Eh, ai leda da muke yi ba kowacce ba ce. Mu wadda muka fi rain sheet ce wadda ake amfani da ita wajen akasari ma contractors ne suke siyan ta. Domin irin aikin gutter ɗin nan ko zuba decking in za a yi ko.